Ƙarfin sha'awa kashi na 20. Mahir kamar kullum ya dawo daga ofis, part ɗin Nadiya yake fara zuwa don ya mata ya jiki. Ga mamakinsa, ko da ya buɗe ƙofar bai ji warin komi ba, sai wani sassanyen ƙamshi da yake dukan hancinsa. Da sauri ya ƙarasa cikin falon yana waige-waige. Hango ta ya tsaye tana kallonsa tana murmushi. Kayan hannun shi ya ajiye ya nufe ta, jikin shi har rawa yake. Gashi cikin jikinta ya ɗan taso gwanin burgewa. Da sauri ita ma ta ƙaraso jikin shi suka runguma juna, ta fashe da kuka tana ƙara shigewa jikin shi. A hankali ya ɗaura hannuwan shi akan cikinta yana shafawa, yana hawayen farin cikin ganin cikin ya tasa. To a taƙaice dai ranar Mahara bata sa Mahir a idonta ba sai da gari ya waye, kuma bata ji haushi ba. Dan tsawon watanni 3 ko da yaushe da ita yake kwanciya, don yau ɗaya ai ba za ta ɗaga hankalinta ba. Sai da suka yi wanka suka ƙintsa sannan Mahir ya fice zuwa gurin Mahara. Yana shiga ya same ta fes ta feshe turare a falo. Ai kuwa ɗaukan ta ya cak yana juyawa da ita a falon suna dariya. Bayan sun zube a kan kujera ne yake tambayan me ta yi wa Nadiya ta daina wari. Murmushi ta ce addu'a kuma an dace. Da haka sai godiyan Allah. Nan dai ta mata godiya ya sa mata albarka. Rayuwa ta ci gaba da garawa gidan su Mahara, yanzu ba sauran damuwan komi sai ta momin Nadiya. Don ta kafe akan Mahara asiri ta wa Nadiya ya sa take santa. Don duk abin da za ta ba Nadiya ba ta amsa bare ta yi aiki da shi. Sun haɗe kansu ita da Mahara, ba mai jin kansu. Haka sosai ya faranta wa Mahir rai. Dan ba shi da matsalar kishi a gidan shi. Kan matan shi a haɗe suke gwanin burgewa. Cikin Nadiya ya tsufa, kullum addu'an shi Allah ya sauke ta lafiya. Kowa ya ci buri a kan cikin nata kar ma Mahara ta ji labari. Ba ta da magana sai ta haihuwar Nadiya. Kullum suna tare da shi ana hirar haihuwa. Su Madan sun bar gidan su Mahara sun koma Kaduna, amma kullum yana da burin da yake son cikawa akan Mahara, wanda yake so ya cika shi ko ta halin ƙaƙa shi ne ya kwanta da ita ko da kuwa da auren nata ne. Shi yasa yake yawan zuwa Kano akai-akai a zuwan ya zo gaishe su. Kullum cikin shiri yake zuwa ko zai ganta, amma Allah bai taɓa haɗa su ba. Amma bai taɓa fasa ba tunda ya ci aniya aikata haka ko ta halin ƙaƙa. Yau malam ya tashi ba lafiya, haka ya sa Mahara ɗauko mota ta zo duba shi don mama ta kira ta ta faɗa mata. A tare suka isa ƙofar gidan da ya Madan, wanda zuwan shi kenan mai mashin ya sauke shi. Ita kuma ta fito da nufin ta buɗe gate ɗin tunda Juma'a ce, mai gadin baya nan ya je masallacin unguwa. Unguwa shiru, maza an tafi sallah. Mudan wani ƙyalle ne ya zaro shi a aljihun shi, da sauri ya zo ta bayan ta ya shaƙa mata a hanci ba tare da ta san yana bayan ta ba. Ai kuwa bacci ne ya ɗauke ta, da sauri ya ɗauke ta ya sa ta a motar. Sannan ya ja ya bar anguwan da gudu da ita, zuciyar shi cike da farin ciki. Da yake motar lambar masarautar Arewa ce, duk jami'an tsaro ba su tsaida shi har ya fice daga garin da ita kwance a bayan mota. Mudan abin da ya jima yana tsarawa, don haka direct gidan da ya tanadar domin haka ya nufa da Mahara wacce bata san wainar da ake toyawa. Wani ƙaramin ƙauye can kusa da Pambegua ya kai ta, da yake dare ne ba wanda ya ga shigarsa. Gida ne self contained sai parking space, shi sa ya buɗe ya sa motar a ciki, ya ɗauke ta cak ya shiga da ita cikin gidan, ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Kulle ko ina ya yi a gidan sannan ya komo mota ya ciro wayan Mahara ya kashe ta gaba ɗaya. Sannan ya kulle mota ya shiga cikin gida ya rufe ƙofar. Zama ya yi gefenta yana ƙare mata kallo. Sosai ta yi masa kyau, hannu ya kai ya shafa gefen fuskarta. Zip ɗin gaban rigarta ya ja, aiko breast ɗinta suka bayyana farare gwanin burgewa a cikin farar brassiere. Hannunsa ya kai yana shafa su a hankali suna ƙara burge sa. Ƙarfin sha'awarsa na ƙara tasowa. Kamar a mafarki ta ji ana shafa mata bobs ɗinta. A firgice ta farka, idanuwanta suka sauka akan fuskar Yamada yana mata murmushin da take kallon sa kamar wani maciji. Zabura ta yi ta dire a kan gadon tana zuge zip ɗinta. Ta dube shi cikin kallon tsana ta ce, "Mudan, me kake shirin yi min a nan gurin? Me manufar yin haka?" Ta faɗi cikin ƙaraji. "Mahara, ki yi haƙuri ki yafe min. Tun da na zo Kano, Mahara, ko kallon kirki kin ƙi ki bare ki min magana. Don Allah ki gafarce ni, wallahi na tuba." Ya faɗi a maraice. "To na ji, ba ni guri in fita. Ba ni da wata magana da kai. Don kai ɗin Ba muharrami na bane, ta faɗi a fusace. Na sani Mahara, amma don Allah ki saki jiki da ni, wallahi ba zan miki da ƙarfi ba kamar da. Kuma kin ga mijinki ba zai gane ba. Wallahi in kika bani haɗin kai, gobe ma zan iya ƙyale ki ki tafi, in ya so lokaci zuwa lokaci sai ki dinga kawo min ziyara. Ɗauke shi da mari Mahara ta yi ta cikwala rigar kamar mai tashin iska. Wallahi madan ko da giyar wake na sha, kai baka isa kai min wata mu'amala da ni ba, ko da kuwa da igiyar aurenka a kaina. Bare yanzu da zina ce kake son yi da ni, to ka rubuta ka ajiye. Wallahi ka kusan mutuwa Mudan, dan da kai zina da ni gara ka mutu. Ƙwacewa ya daga riƙon da ta yi masa ya ce yana murmushi, wannan ɗuwawukan da nonuwan kayana ne kuma renona ne, don haka wallahi sai na amfana da su za ki bar gurin nan. In ko ba haka ba zan kashe ki in kashe kaina, sai mu je lahira mu biyu tare da juna ni da ke. Ai ko sai dai ka kashe mun, amma wallahi azim sai dai mu mutu, amma baka isa ka yi abin da kake so ba. Baƙin jaki, jahili mara imani wanda bai yarda da ƙaddara ba. Murmushi ya ce, mijin naki shi ma wallahi ya rasa ki har abada, matuƙar baki yarda da buƙatata ba. Murmushi ta ce, rayuwa da Mahir ai yanzu ne ma za mu fara ta, tunda ka jangwalo abin da ke sa ka ƙara rayuwarka a gidan yari. Sabida Mahara da ka sani da mai arha ce, to yanzu ko za a iya salwantar da billions of dollars domin a samu ta. Daga haka bata sake tanka shi ba, ta nemi guri ta zauna ta maida gyalenta jikinta. Mudan rasa abin yi kawai ya tashi ya koma falo ya kwanta yana tunanin hanyoyin da zai bi wajen ganin ya cimma burin shi. Mahir ko bayan fitan Mahara ne Nadiya ta kira shi a waya ba ta da lafiya, haka ya baro ofis zuwa gidan shi tunda ya san Mahara ba ta nan. Ya ɗauke ta zuwa asibiti. Ko da ya duba ta haihuwa ce. Momi ya kira a waya ya shaida mata. Ai ko sai ga ta ta bazamo asibiti. Su Anti Maryam ma duk ba a bar su a baya ba da Hamida. Ai ko cikin hukuncin Ubangiji ta haihu lafiya, ta haifi ‘yarta mace mai kama da Mahara. Kai za ka rantse Mahara ce ta haife ta. Mahir ko ya dubi fuskar yarinyar, wani farin ciki ke ratsa zuciyar shi, tabbas al'amarin Allah sai kallo. Wayan Mahara yake ta kira amma ba ta ɗagawa. Daga ƙarshe ma ya ji ta a kashe, abin da bai taɓa ji ba daga gare ta. Sosai hankalin shi ya tashi. Wajen magariba ya maida su Nadiya gida, sannan ya nufi gidan su Mahara don ya ji me ke faruwa. Ko da ya je gidan ya yi mamakin jin cewa bata zo gidan ba. Hankalin shi ne ya matuƙar tashi. Ya dube su ya ce, tun azahar fa ta taho duba baba da jiki, amma kuma ta yaya aka yi bata zo ba? Ya faɗi hawaye na biyo idon shi. Su ma hankalinsu ne ya tashi, aka shiga kiran wayar ta amma a kashe take. Nan fa kowa jikin shi ya sanyi. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin ɓacewar Mahara ya cika ko'ina da ko'ina. Hoton motar da ta fita da ita ko'ina neman ta ake. Inda jami'an tsaron hanyar fita Kano suka ba da tabbacin sun ga fitar motar da gudu daga jihar Kano da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Wayyo Mahir! Zuwa lokacin tuni jininsa ya hau kansa ya ɗau zafi. Nan fa aka baza jami'an tsaro ko'ina a faɗin ƙasar nan ana neman Mahara matar Yariman masarautar Arewa. Nadiya ko kuka take kamar uwarta ce ta ɓace. Abin da ya matuƙar fusata Momi ta ce, mahaukaciya wacce bata san me take yi ba. Kishiyarki ce fa ta ɓace da zaki duƙufa addu'a kar Allah ya sa a ganta ki zauna kina kuka. Ni ba abin da ya fi baƙanta min rai sai kamannin da jinjirar nan ta ɗauko, ta faɗi kamar za ta rufe Nadiyan da duka. Mahara ‘ya ce da kowace uwa za ta yi alfaharin samun ta Momi. Ta tsaya min lokacin da kowa ke guduna. Don haka nake addu'an Allah ya dawo mana da ita cikin aminci ta zo ta samu Little Mahara. Na san za ta yi farin ciki fiye da ni kaina da na haife ta, ta faɗi tana kuka. Shiru ta yi bata kula ta ba, don ta lura Nadiyan ba ta cikin hankalinta yanzu. Iyayen Mahara su ma ba a bar su a baya ba wajen neman ta da sa malamai su taya su da addu'a. ‘Yan uwa sun zo jajanta musu, ciki har da shi kanshi Madan ɗin, inda ya zo ya dinga kuka da ke nuna jajantawarsa game da ɓacewar tata. Sai da aka yi ta rarrashin shi kamun aka samu ya shiru, inda ba kwana ya ce zai yi ba, wucewa zai yi sai wani satin zai zo. Wasa-wasa sai da Mahara ta kwashe wata guda a hannun Mudan. Kullum sai sun fafata amma baya samun nasara a kanta, dole ta sa ya haƙura. Yana ba ta abinci kuma hankalinta kwance take cinye abincin ta kuma yi mashi zagin ƙare dangi, ba shi da yanda zai yi da ita.
A can ko masarauta yanayi yayi zafi don mai martaba kanshi ya shiga damuwar rashin Mahara. Ƙara ba da umarni yake duk inda motar ta bi a bi gurin a duba. Mahir na zaune riƙe da Mahara Little ya dubi Nadiya ya ce cikin damuwa, "Nadiya, ina ji na kusan mutuwa matuƙar Mahara bata dawo rayuwata ba. Ki kulan min da Little da kanki don Allah," ya faɗi hawaye na bin idon shi.